Bismillahirrahmanirrahim. Mijin mata biyu kashi na 18. Aisha kuwa haka ta kwana cikin kaɗaici tana tunanin mijinta, ba ta da burin da ya wuce ko da yaushe a yanzu suna tare. Amma ya ta iya, dole ta yi haƙuri. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta kafin a kira a salatu Don ya farka ya shiga lalubar Hasina ta farka suka shiga cin junansu. Da Don ya samu natsuwa sai ya shiga bayi da sauri ya yi wanka. Ya yi alwala sannan ya fito ya buɗe durowa ya ɗauki jallabiyarsa ya zira sannan ya kalli Hasina da take kwance tsirara tana kallon sa. Ki tashi ki je ki wanka ki sallah. Taɓa baki ta yi sannan ta ƙara gyara kwanciyarta. Baki ji abin da na ce miki ba ne? Ni sai da safe zan yi. Hasina, ni fa tun da nake gidan nan ban taɓa ganin kin yi sallah ba. Ta yaya kike tunanin zaman mu zai yiwu ba kya sallah? Ta tashi zaune tana kallon sa, kenan kana nufin za ka iya rabuwa da ni saboda sallah? Yadda kika ji. To bar na tashi na je na yi kafin ka sake ni, ni da kai mutu ka raba. Bai ce komai ya fice ta bi shi da harara. Sauka ta yi daga kan gadon ta shiga bayi ta yi wanka sannan ta fito ta saka kaya ta koma kan gado ta kwanta ta lulluɓa. Da Don ya dawo masallaci ya same ta a tunaninsa ta yi sallah. Sai ya kwanta gefenta da alamu yana neman ya ƙara yi ne. Dama Hasina abin da take so kenan, tuni ta wankale masa HQ ya danna bananar sai ya shiga sarrafa ta. Haka ranar Don ya kasance yana tare da Hasina sai wurin azahar sannan ya yi wanka ya canza kaya sannan ya fita ya wuce masallaci. Yau an bi baki har kunna tsabar farin cikin dawowar Abba, ta yi masa girki kala-kala. Haka ma ya samu tarba mai kyau tun da suka shiga ɗaki Aisha shiru take ji babu kowa, tunanin Don take yi tana duba lokaci har yanzu bai zo ba. Ya saba idan bai kwana a gidan ba ya zo da sassafe. Hankalinta ya tashi gashi ba ta da nambansa bare ta kira shi ta ji ko lafiya. Ta yi tagumi tana tunani kamar marainiya, zuciyarta na ayyana mata shikenan yanzu haka yana tare da Hasina yana mata irin soyayya da yake mata. Bata taɓa sanin tana da kishi ba sai yau. Kamar daga sama ta ji ƙarar buɗe ƙofa, da sauri ta juya don ta gani, farin ciki ya bayyana akan fuskar ta sai ta tashi cikin sauri ta je ta rungume shi. "I really miss you, mijina." Don ya shiga shafa bayanta. "Love, ni ma haka, ina ni ma haka wallahi." Suka je suka zauna kan kujera, Don ya shafa cikin ta, "Ya baby na yake?" Ta yi murmushi tana kallon sa, "Lafiya lau yake, jiya shi ma yake warka bai ji ka kai masa ziyara ba." "Allah ko?" "In mana." "Amina fa?" "Abba ya dawo tuntuni suna ɗaki." Yar dariya Don ya yana faɗin, "Su fa na gado a jaraba amma sai su riƙa ƙorafin nawa." Aisha ta ce, "Ni babu ruwana." Sun ɗan jima suna hira a falo suna shafa juna sannan suka tafi ta bedroom suka ci gaba da soyayyar su. Sai wurin ƙarfe 3 Ammi da Abba suka shigo falo suka zauna suna hira. Ammi ta ce, "Alhaji, baka taɓa yin tafiyar da ka daɗe ba irin wannan karan." Abba ya ce, "To ba gashi na samu abin da nake so ba. Me zai hana ka dinga tafiya tare da Umar? Ya fara hankali fa yanzu." Abba ya kalle ta, "Babana kenan, namijin duniya. Ke kina ganin Umar zai mai da hankali a harkar kasuwanci? Ina da tabbacin haka." Ami ta miƙe, "Bari na je na duba Aisha." "Okay." Ami ta fice daga falon. Don da Aisha kwance kan gado lulluɓe suke da bargo da alamu babu kaya a cikinsu, suna kallon junansu suna hira ƙasa-ƙasa. Don ya ce, "Baby, you are so sweet." Aisha ta maida masa da amsa da, "Baby, ka fi zuma daɗi wallahi kai kam." Ta manna masa kiss daidai Ammi ta shigo ta mutuwar sai tana kallon su bata ce komai ba ta jiya ta fita. Aisha suka kalli juna da Don sai suka yi murmushi. Don ya ce, "Ai gwara ta riƙa ganin mu, ko za ta bani ke na tafi da ke." Aisha ta ce, "Ni ma wallahi na gaji kawai ba yadda zan yi ne fa." Don kai hannunsa ya kama haɓarta sai ya kai bakinsa daidai bakinta sai ta buɗe bakinta ya tsiyaya mata miyau ta haɗiye gami da lumshe ido. "So sweet. Bayan na yanzu irin taste ɗinsa." Riƙe fuskarsa ta ta shiga bashi nata miyawun yana sha. "Baby, da daɗi, ƙara min." Ta ƙara kai bakinta bakinsa tana bashi. Ji wata ƙazanta da Allah. Abba zaune a falo, Ammi ta shigo ta same shi ta zauna gefensa. "Kai ka san me kuwa?" "Sai kin faɗa." "Yaronka na tare da Aisha. Abin haushi kullum abu ɗaya akan gadona." Abba ya murmushi sannan ya ce, "To ai ba laifi tunda matar shi ce kuma ai ba a gadonki muke yi ba."
A gadona muke yi. Ta harare sa cikin wasa sannan ta ce, dama ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Ya dariya yana faɗin, ke kika sani. Haka suka ci gaba da hirarsu sai gab da la'asar sannan Don ya shigo ya samu Ammi da Abba. Don na haɗa ido da Abba, Abba ya haɗa rai da alamu har yanzu yana fushi da shi. Murmushi ya je ya durƙusa gabansa, Abba na, ka yi haƙuri kuma ka yafe min duk wani laifi da ɓata maka rai da na taɓa yi a rayuwata. Har a zuciyarsa Abba ya ji daɗin haƙurin da Don ya bashi, yana ƙara jinjina wai Don ne ya durƙusa a gabansa yake neman afuwarsa da gafararsa. Farin ciki ya bayyana kan fuskarsa ya kalli Ammi, lalle babana ya yi hankali, masha Allah. Ya kalli Don, Allah ya maka albarka babana, na yafe maka. Don ya miƙe yana faɗin, godiya nake Abba. To yanzu abin da ya rage babana, zan ɗora ka harkar kasuwanci, zaka dinga taimaka min, nima ina buƙatar hutu. Don ya ce, Abba, a shirye nake na tsaya da ƙafafuwa na nema. Da kyau my son, yanzu na yi ɗa wallahi. Don ya zauna gefen Abba, Abba, yau dole na miƙa godiyata a gare ka. Na me fa? Na auren da ka yi min mana. Ka tsamo ni daga halaka, ka kawo ni sabuwar rayuwar da na fahimci wane ne ni. Abba ya murmushi gami da dukan kafaɗarsa sannan ya ce, good my son, abin da ya kamata duk wani uba na gari kenan ya yi ma ɗansa. Ami kallon su take tana murmushi tana jin wani farin ciki a cikin ranta. Sai ta shiga tunanin ya zuri'arsu zai kasance idan Aisha ta haifi baby. Dan ya miƙe yana kallon Abba, Abba mu je mu yi sallah. Abba ya tashi cikin farin ciki cike da alfahari da ɗan nasa. Suka fita, Ami ma ita ma ta fice daga falon. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon wata 3 da kwanaki. Hasina da Fido ko da yaushe suna tare suna ƙulla abin da za su yi. Dan ya zo ya raba kwana, yau idan ya kwana wurin Aisha sai gobe ya kwana wurin Hasina, sannan ya faɗa kasuwanci wuta-wuta. Duk shi ke kula da kamfanonin Abba, yana sane da abin da yake shiga da abin da yake fita. Yanzu ya zama very busy, sannan ya ba Wizi aiki a kamfaninsa, shi ma ya dogara da kansa yanzu. Cikin Aisha ya shiga wata 7, amma a hakan sai ku zauna ku yi hira da ita ku gama ba za ku gane tana da ciki ba sai idan mutum ya lura sosai. Kuma Hasina har yau bata zo gidan ba. A ganinta me za ta zo ta yi? Hasina asibiti ta shiga ta shiga ofis ɗin likitan ta same shi, ta masa bayani akan tana so a yi mata gwajin juna biyu. A take shigar da ita wani ɗaki ya mata gwaji, ba da daɗewa ba suka fito. Likita, ciki ya shiga ko? Shiru ya yi na wani lokaci kamin ya ce, gaskiya a binciken da na yi gaskiya ba kya ɗauke da juna biyu. A rikice cikin tsananin tsoro Hasina ta zaro ido waje. Ya za ka yi ka ce min ba ni da ciki? Abin da bincike ya nuna kenan, za ki iya zuwa wani asibitin. Amma likita, wata na 3 bana ganin al'ada na. Baki da ciki? Wallahi baki da ciki, wallahi ƙarya kake yi, ina da ciki. Ta ja tsaki cikin fushi ta fice bita da kallo. Hasina wani asibitin ta ƙara zuwa, amma abu ɗaya aka sake faɗa mata, bata da ciki. Ƙaryatawa ta yi ta tafi wani asibitin daban, amma duk zancen ɗaya. Daga ƙarshe ta wuce gidan Fido ta same ta. Fido ta ce, ya na ganki haka kamar akwai damuwa? Hasina ce wani ajiyar zuciya. Fido, wai ban da ciki. Wai faɗa miki baki da ciki? Yanzu haka daga asibiti nake, na je asibiti ba ɗaya ba ba biyu ba, sun tabbatar min da single nake. Ta yaya haka zai kasance kenan? Fido, ni abin ma da ya fi damuna, wata 3 fa bana ganin al'adata, ta ya za a ce ban da ciki? Fido ta ce, to abin da zai faru yanzu mu je wajen likitan da ya miki aiki sai ya bincika ya ga me yake faruwa. Fido ta tashi suka fita asibitin da aka yi wa Hasina aiki suka tafi. Tun a hanya Fido ta rubuta text message ta tura wa likita abin da zai faɗa idan sun ƙaraso. Suna isowa asibitin suka wuce ofis ɗin likita direct suka same shi zaune, su ma suka zauna. Fido ta shiga magana cikin zafi-zafi, haba doctor, ya za mu biya ka miliyoyin kuɗaɗe akan ta samu ciki kuma har yanzu shiru, kuma wata 3 bata ga al'adarta ba. Likita ya ce, ai haka na faruwa kuma alamun nasara ce. Ya kalli Hasina, je na ƙara duba ki. Hasina ta tashi suka shiga wani ɗaki, ba da daɗewa ba suka fito suka zauna. Fido ta ce, ya ake ciki? Likita ya ce, Hasina tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3, sai ya sa ba ta ganin al'adarta. Hasina ta ce, me yasa sauran asibitin da na je suke faɗa min ban da ciki?
Hajiya Hasina, binciken su daban nawa daban, kuma ba za su gani ba saboda cikin ya zo da matsala. Fido ta ce, wani irin matsala kenan? Abin da ke cikinta baya girma, yana nan har yanzu a gudan jini, but zan ba ta wani magani da za ta riƙa amfani da shi. Nan da wata 3 cikin zai girma. Wani farin ciki ya bayyana a fuskar Hasina. Fido ta yi ajiyar zuciya ta kalli Hasina. To sai ki kwantar da hankalinki tunda bincike ya nuna kina da ciki. Hasina ta rungume Fido tana faɗin, "Thank you my Fido, you are so sweet." Fido ta ce, ke ma haka Hasina. Daga asibiti gidan Fido suka wuce cikin farin ciki, suka kunna shishar su da ya sha mix da tabar wiwi, suna sha suna hira abinsu. Hasina ta ce, ina ganin yadda Aisha za ta ganni da ciki. Wow, na san za ta kusa mutuwa ne. Fido ta ce, kuma gashi da ƙyar ta ƙara samun wani cikin, kin ga kenan yanzu ke zaki ta tara yara a gida. Hasina ta ji wani farin ciki a ranta sai ta ce, wallahi har na ƙosa wata 3 ne ya cika ciki na ya fito ƙawata, akwai feeling fa. Na san zaki aikata. Suka fashe da dariya gami da tafawa. Aisha da Don kwance kan gado a bedroom ɗin Ammi. Don sai shafa cikin Aisha yake yana jin yadda bebin shi ke motsawa kamar na taɓa kai. Aisha ta yi murmushi, ko dai bayansa ka taɓa? A'a, kai ne. Na gane shape ɗin daga gani ma irin kaina ne. Aisha ta yi dariya kamar cikin da zai fashe, mijina kenan mai abin dariya. Don ya sauka daga kan gadon, to ni na gama miki sallama zan wuce. Ki kula min da kanki da kuma baby na. Aisha ta marerece ta yi ɗaiɗai da ido kamar za ta yi kuka. Ni na fara gajiya da tafiyar da kake gaskiya. Don ya ce, wannan tafiyar da nake yi don ke da baby nake kuma ya fi zaman da nake yi a baya babu aikin yi. Kin ga yanzu ai na fi mutunci kuma abinki alfahari da hakan ne. Sauka ta daga kan gadon ta je ta rungume shi, a kullum ina alfahari da kai, Allah ya tsare min kai ya kuma ɗaukaka min kai, ya kare ka daga sharrin makiya. Ya murmushi yana ɗan jin hancinta, amin my love. Ta kai bakinta kan bakinsa suka shiga tsotsar miyawun junansu, sun kai kusan minti 5 suna kissing sannan suka fita. Ami da Abba zaune a falo suna hira, Hasina ta shigo cikin sallama suka amsa, fuskar su ɗauke da annuri. Ta zo gaban su ta durƙusa, sannun ku Ami, na yini? Lafiya lau Hasina. Ami ta ce, ya kwana biyu? Lafiya lau wallahi Ami. Abba ya ce, Hasina babu da wani abu ko? Hasina ta girgiza kai alamar a'a. Abba babu komai wallahi, muna zaune lafiya. To da kyau, haka ake so. Tun daga nesa Hasina ta hango Don da Aisha suna takowa daga matakalar bene za su shigo falo. Wani baƙin ciki ta ji ya ziyarci zuciyarta, amma ta jure ta miƙe tana faɗin, oyoyo sister na, ina kewarki. Cikin Aisha bai fito ba saboda tana sanye da wani doguwar riga ɗinkin buba. Kuma dama cikin nata girmansa a mara ne bai fitowa. Hasina ta zo ta rungume ta, sister ki dawo gida mana. Aisha ta ce, nan kusa insha Allah. Hasina ta ce, yar uwa ki taya ni murna fa, ina da juna biyu wata 3. Aisha cikin farin ciki ta ce, wow yar uwa, gaskiya na taya ki murna. Aisha ta je wurin sa Ammi da sauri tana faɗin, Ammi yar uwa ta Hasina tana da ciki wata 3. Farin ciki ya bayyana a fuskar Ammi da Abba. Ammi ta ce, masha Allah, ina farin ciki sosai. Abba ya ce, wallahi baki kai ni farin ciki ba. Don kallon Hasina ya tsaya yayi cikin mamaki, faɗi yake a zuciyarsa, me wannan kuma take nufi da ta zo tana wani ƙaryar tana da ciki? Ta ya za ta yi ta ɗauki ciki? Ko za ta ɗauki ciki ai ba yanzu ba, sai ta kai shekarun da za ta ɗauka. Ya gaji da jin shirme ya ce, Ammi, Abba ni zan wuce. Aisha ta ce, ya Umar, a cikin wannan halin zaka wuce? Anta Hasina na buƙatar kulawarka, tana ɗauke da baby fa. Murmushi yayi kafin murmushin ƙarfin hali ya ce, ga amanar ta na baki, sai ki kula da ita, ni sai na dawo. Bai jira ya ji me za a ƙara faɗa bai fice. Hasina ta bi shi da kallo tana murmushi. Abba ya ce, babana ya dage sosai, ya mai da hankali a harkar kasuwanci. Ammi ta ce, ba kaɗan ba ka san yadda nake ji a cikin raina ba. Iya yi Hasina take yi bini-bini, ta ce tana son cin wannan, anjima ta ce wancan. Haka ta wani ranar a gidan tana iya yi wai ita a lallai mai ciki za ta haifi ɗan masu gida. Haka ta wani a gidan sai wurin ƙarfe 8:30 ta wuce gida. Aisha kwance kan gado tana riƙe da cikinta tana tuno mijinta tana murmushi. Amince ta shigo da waya ta miƙa mata, gashi in ji Umar. Da sauri Aisha ta tashi zaune ta amsa wayar ta manna a kunne.
Jin muryar Don ta yi, ya ce, "Hello wifey." Wani farin ciki ta ji a ranta kuma ya bayyana akan fuskarta. Ami fita ta yi don su samu su yi wayar su. Aisha ta ce, "Habibi, ina missing ɗinka sosai." Don ya ce, "Tun da na sauka na kasa taɓuka komai, kawai tunaninki nake yi." Ta maraice kamar za ta yi kuka. "Yaushe za ka dawo?" "Jibi insha Allah." "To Allah ya dawo min da kai lafiya. Ya baby na?" "Ga babynka yana ta tokari na." Ya yar dariya. "Da kyau baby na, samun wayar akan cikin na ji baby na." Aisha ta ɗora wayar akan cikinta na wani lokaci kamun ta mayar ta kunna ta manna a kunnenta. "Ka ji ko?" "Eh, na ji, amma ka kira Antasi na ko ka jiya take ya baby?" Ɓata rai yayi sannan ya ce, "Ke wai ya faɗa miki tana da ciki? Ƙarya fa take yi. Ya aka ka san bata da ciki?" Shiru Don yayi na wani lokaci sannan ya ce, "Ai ni ne mijinta, ban yi mata ciki ba gaskiya." Aisha ta ce, "Habibti, ya kake haka ne? Anta Hasina fa tana da ciki, ka kula da ita dan Allah." Don ya ce, "To shikenan, na ji tana da ciki, zan kira ta na duba baby." "Yauwa Habibti." Haka suka ci gaba da hirarsu cikin soyayya da kulawa. Ba sauraro maɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.